Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 47. Mom ce ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Honey, I always thought ka fi ni son ma Tobi, but ban san cewa al'ada kake so ba, ba Tobi ba. Ka gwammace ka dinga kallon ɗanka a haka da amana da ai mana dariya kan ɗanmu wai ya auri Bahaushiya. The destiny has changed already and this is it. Ɗanka ya so wacce kuma bai kamata ya so ba. And I don't care, all I care about shine na ga ɗana, my only son, ya fita daga wannan trauma ɗin da ya dawo. Kamar kowane yaro ya dawo hayyacin shi. Wallahi in har baka sauko kan bakanka ba, ni ma I will be here da yarana. I will not eat or drink until ka nemo man yarinyar nan. Mu je mun nemo ma ɗan mu aurenta. Let the whole world loud. Kowa ya mana ma dariya. I care about my son. Na gaya maka." Ta wuce kawai ta shiga ciki cike da zuciya. Wani kallo Dad ɗin ya yi musu cike da ke cike da kuma tashin hankali. Sannan na kalli Tobi da bai ma san me ake yi ba. Har a lokaci yana sambatin shi, sannan kuma ya wuce fu ya fita. Otun da guard suka bi shi. Flat ɗin nasu ya shiga kuma Otun ya bi shi da sauri yana kallon shi yanda yake zagaye falon. A natse cike da girmamawa Otun ya ce, "Ba dai ka yarda da barazanar matan nan ba, sarki na?" Da sauri Dad ɗin ya tsaya cak, sai kuma ya yi ihu ya ce, "I'm running insane to Otun, all in the name of ban san ma a ji kunya." Sai kuma ya shiru cikin fushi sosai ya ce, "To wani ma wai kunya ya rage? Tobi has already brought the shame to us tun ranar da ya fara son ma yarinyar nan, ranar da ya fara son yarinyar nan kam." Ya sake yin shiru, sai kuma ya fara ya faɗa ya faɗa kan kujera ya zauna, ya dafa kanshi da hannu biyu kamar yana mai ciwo, ya ce, "Kullum bana bacci for one year, yaro ya ki dawowa daidai saboda son yarinya. Oluwo kuma ya mana alkawari zai daina son ta ne bayan an yi sacrifice ɗin da ya ce wai mu na jajayen shanu guda 100. But nothing changed, son yarinyar nan na nan a ran Tobi daram. Yaro na kam ya haukace, ya haukace kwata-kwata, baya right state of mind ɗin shi. I'm beginning to believe this love is destiny. Abinda ma ya kawo yarinyar kenan, don yarinyar bata da any agenda, ko sata bata taɓa yi ba a gidan nan. Babu wani abu da ta taɓa yi na ɓatanci, babu kuma wani abu da zamu ce gashi takamaimai ta yi shi. I'm tired of seeing Toby like this, all because of ina son faranta ma wasu rai, ina tsoron kuma destiny. To hell with the destiny." Tun da ya fara magana gaban Otun ke faduwa. Shiru kamar ba zai sake magana ba, sai kuma ya ce, "Otun." A hankali Otun ɗin ya ce, "Na'am, sarki na." A natse sarki ya ce, "Ni da kai have come a very long way. Abinda zan faɗa yanzu might get to you, but ban so harkan yaranmu ya kawo matsala a tsakankanin ni da kai, don haka ka yi haƙuri." Da wani irin sauri Otun ɗin ya zube a ƙasa ya ce, "Tuba nake, ni waye ni sarki kake bani haƙuri? Ni waye? Me kake so a yi?" A natse Oba ya ce, "Tobi baya son Ayoka, so maganar haɗa su aure ya tashi aiki. Ba zan buɗe ido ina kallo na zo na rasa ɗana for life ba. Kuma ko da Ayoka ta auri Tobi, at this point kai kanka ka san ba za ta ji daɗin auren shi ba ko zama ma da shi ɗin. I don't care what mutane za su ci da kuma gulmar da za su ta yi. I'm ready to accept whatever Tobi ke so. I want my son back. I want my footballer boy back. Don haka na yanke hukuncin." Ya faɗi da kakkausan murya sai ce, "Duk wani aid da nake da shi a North, not just the North, the whole Nigeria, I'm using it today, but duk inda that girl Fatima take, in har a Nigeria take, sai an nemo ta. I'm taking my son and my family on a trip." Head guard Dad ya kwala mu kira. Guard kira ya kwala masa kira, da sauri ya shigo ya zube yana kuma kirari. Dad ya ce, "I want CCTV footage na yarinyar nan wanda ya yi capturing nata as a girl. Send their pictures to all my aides wanda kuma kai kadai ka san su. Ka ce na ba su 4 hours su nemo duk inda take a Najeriya in the next 24 hours. Idan baka dawo min da good news ba, ka fara kuka tun kafin ma na ganka." Da sauri head guard din ya ce, "An gama, sarki na." Dad ya kalli Otun ya ce, "A shirya kayana, a shirya family private jet, a shirya motoci kuma, za ka iya tafiya." Fita daga ɗakin Otun ɗin ya zuciyar shi na suya sosai. Yana jin kuma wani irin baƙin ciki da kuma tausayin Ayoka a ran shi. Zama shi ma ya yi akan kujerar, sai kawai ya rufe fuskar shi da tafukan hannun shi ya shiru.
Duk su mom na zaune a ɗakin da shi kuma mom ɗin sai shafa kanshi take yi tana goge kwalla. Ta kalli sauran yaran nata da duk suka kasa daina kuka. Tana mamaki, dama yaran nan na son Tobi. Lalle yanzu ne ta ƙara yadda da wannan karin maganar da "blood is thicker than water". Duk suna zaune ne a gurin sun yi shiru, kuma suka ji sawun tafiyar mutum da ya haka ɗaya. Hakan ya sa duk suka kalli ƙofa. Dad ne suka hango shi kaɗai yana tafiya a hankali, looking so disturbed. Idanun shi akan Tobi da ya ga yayi bacci, amma har a lokacin hannun shi na ƙasa inda yake sharewa yana sambatu ɗazu. Sai ga maman shi na zaune kuma ta ɗora hannayenta akan shi tana shafa, idanunta sun yi jajir sosai. Buɗe ƙofan yayi ya shigo, duk suka bi shi da kallo. A hankali ya ƙaraso ya zauna a tsakiyar su kusa da matar tashi. Gently ya kai hannun shi ya rungumo matar tashi, hakan ya sa ta resting akan shoulder ɗin shi. Ya miƙa masu Dami ɗayan hannun nashi, hakan ya sa duk suka zo suka shige jikin shi suka yi shiru. Ajiyar zuciya ce ya sauke ya ce, "I'm sorry. Na yi babban kuskure. Kuskure na shine na saka mulki first before family, bayan family should be first before anything. For more than my year one na zauna kuma ina kallon yaron mu turning to this. Kullum ina bacci ina tashi with hope of zai dawo daidai. Kwana 2 ne zai manta da ita tunda dai ta riga da ta mutu, but I forgot to realize the whole thing was destiny. Destiny da tun zamanin kakana aka gani kuwa cewa in mace ta shigo gidan nan dan sarki zai so ta, son ta kuma zai canza destiny ta hanyar auro ta, ita da ba 'yar kabilar shi ba. I was blind, ni ma na sani. How can I stop destiny? Waye ni? Look what my son, my strong Toby, my footballer have turned into. I am sorry to all of you. Kun ji ko? Kun ji and kun ji? And Fatima bata mutu ba, she's alive. Ne muku alkawari nan da gobe za a nemo ta, an ko ina ma take sai na je na auro ma Tobi ita. This is my promise, honey and children, and no more Toby and Ayoka. Ko Otun na faɗa mishi ma haka. I can give my son abin da yake so. Let's untie ourselves and work in bringing Toby back. Idan kuma an gano, I will be traveling gobe da safe. I want you to take care of Toby, honey. Now, ku tashi mu tafi ɗaki, zan kuma saka guard su zo su ɗauke shi a fitar da shi tunda ya yi bacci. Gyaɗa mai kai dai duk suka yi, ya kuma lallashe su, sannan ya sa aka zo aka fitar da Toby. Aka mai da shi side ɗin maman shi, sannan ya wuce fada. A nan the most awesome good news ya same shi. Head guard ne ya ce head ɗin Abuja ya ganta ita da wasu three girls and a small girl, ya bi su har gida, sun kuma shiga gidan Senator Ibrahima Amude. Murmushi mai kyau dad ɗin ya yi mai, sannan kuma ya ce, "I need 15 guards ready for this trip. A sami kuma Otun a gaya mai ya shirya security personal escort, sannan kuma ka ce ma Otun ɗin ya aika min da baban yarinyar na Abuja. You can go." Fita ya shi kuma sarki ya ɗauki wayar shi direct ya kira President Muhammad Buhari ta personal line ɗin shi. Ringing ɗaya uku ya sauke ya ce, "Oba of Lagos da kanshi haka? This must be big." Dan dariya ya irin na manya ɗin nan ya ce, "Buhari, my friend." Dariya suka ɗan yi suka kuma gaisa, sannan ya ce, "Something is bringing me to Abuja gobe." Da sauri President ya ce, "Menene abin da zai shigo da Oba Nurse kuma?" Dan dariya ya ce, "Is my son. Ina son na zo na neman mai aure, auren wata yarinya da ke gidan Senator Ibrahim Amude. It's a long story, my friend. Zan baka labarin idan muka je, idan muka haɗu. Amma yanzu yaya za a yi?" Da sauri Buhari ne ya ce, "Wow, oh wow, ɗanka da Bahaushiya, this is something new. Wow, congratulations, my friend." A hankali ya ce, "Thank you." Buhari ya ce, "Zan sa vice da kuma chief of staff su bi ka neman auren nan. Sannan kuma zan sa a sanar da senator zuwa mu jibi saboda ya shirya. Gobe in ka shigo a nan Villa za ka sauka mu yi prep da kyau." Gyaɗa mai kai kawai yayi cike kuma da gamsuwa ya ce, "Thanks, my friend." Buhari ya ce, "I can wait ka iso, I can wait ka iso. Na sha labari. Ku da ba kwa auren bare garin yaya garin ya aka yi ne? Allah ya kama min kai uba." Dariya sosai suka yi. Allah ya kama min kai uba. Dariya sosai suka yi, sannan kuma ya ce, "Ban da time ɗinka, Buhari. Gobe we'll talk properly. Bari na kira sarkin Kano." Ya katse wayan, direct ya yi dialing number sarkin Kano ɗin shi ma. Ya ɗauka cike da murna ganin sarkin Lagos ke kiran shi. "Ɗana ya ga 'yar garinku yana so. I need your presence mu je mu nemo mashi auren tot tana Abuja, but Gobe ina Villa, kai ma ka shigo Villa ɗin, sai mu yi planning sosai. Oh my God! Sarkin Kano ɗin ji yayi kamar yayi achieving ɗin wani babban abu. Sabida daɗi take kuma yayi alƙawarin isowa gobe latest by 10. Sannan kuma ya kira Sarkin Yarbawan Abuja. Ya gaya mashi a boy wannan neman auren babba ne. Washe gari ƙarfe 10 jirgin Oba of Lagos ya sauka a Abuja, shi da Dami da ta biyo shi ɗin. Ga guard ɗin shi su 15 cikin shiga kuma na alfarma sun mara mai baya. Yana fitowa da kanshi Buhari ya zo gaban jirgin, media ta ɗaɗɗauke su hoto, sannan kuma suka shiga motocin presidential suite aka tafi. Ko da ya je ya tarar da Sarkin Kano nan, suka kuma zauna suka fara fira. Bai ɓoye musu komai ba, ya zauna ya ba su labari daga farko har ƙarshen abin da ya faru. Sun tausaya ma ɗan nashi, sannan kuma suka shiga prep suna ƙara kwantar mai da hankali cewa kamar ɗan shi ya auri yarinyar ya gama ne, kuma ya kwantar yawa ya kyautar da ya ce a ɗauko ubanta, kamar yadda ya ce a ɗauko ubanta gobe, duk za su haɗu a can ɗin. A can garin Abuja gidan gabaki ɗaya kuwa cike yake, Imam ne kawai baya nan, shi ma ya ce gobe ko jibi zai dawo daga India. Tunda su Rahama suka yi hutu suka kuma dami babansu sai ya kawo su Abuja, hakan ya sanya kawai ya lodo su a mota har da mamansu, tun ran Friday suka zo. In ya so su ma sai su kwana, ranar Sunday sai su wuce su bar yaran. Zara da ta ƙara kyau, ta ƙara wayewa, ta ƙara ƙiba, hips ɗinta sun fito, cibilankenta ma haka sun ƙara cika riga, sun ƙara cika riga sosai. Ita ma daidai ta yi hutu kenan, sun kuma gama exam na first semester ya na shekara 2. Sauranta duka duka bai fi 5 months ta okay ta gama ND ɗinta, and she is really doing good a boko, har da ma haɗaɗɗen da har da ma da take zuwa. Tana bala'in jin kunyar Ammi da abbansu, amma sauran mutanen familin ba ta jin kunyar su. Tana ganin su Rahama ɗin suka fara yawo daga dawowanta daga school ɗin. Yau Saturday, misalin ƙarfe 11 na safe, daga Ami sai Abba, Granny da Mom da Daddy ne kawai a falon suna shan shayi suna hira. Yaran kuma dukkanin suna side ɗin kaka. Wayan Dad ne ya yi ƙara, hakan ya sa ya yunkura ya ɗauki wayan daga kan center table. Ganin wanda yake kiran nashi ne ya sa daga ya ɗaga da sauri ya tashi ya tafi sama sabida hayaniyar a falo. Ya ɗan jima kuma sai kuma ya sauko yana kallon yayan nashi ya ce, "Yaya." Da sauri su duka 'yan falon suka kalle shi. Ƙarasowa ya zauna ya kalli Granny ya ce, "Kira na aka yi daga Villa. An ce wai a gaya min na shirya, ina da manyan baƙi gobe. Cikinsa akwai presidential aide, sai kuma Oba of Lagos da Sarkin Kano." Jin Oba of Lagos ya sa Granny ta ce, "Oba of Lagos kuma? Ko dai baka ji da kyau ba?" "Wallahi abin da aka ce min kenan." "Me ya faru?" "Wallahi gabana ya faɗi ma." Girgiza mai kai Abba ɗin yayi ya ce, "Da izinin Allah alkhairi ne, babu abin da ya faru." Fatima da yanzu ta ma manta da gidansu, me to za su zo su yi? Sun ma san tana nan ne? Wani abu ne dai daban, halan na harkokinku na siyasa ne. Allah ya kai mu dai goben. A hankali duk suka ce amin, sai kuma suka ci gaba da hirarsu har yamma. Washe gari sanin manyan manya ne za su zo yasa duka 'yan gidan har da yaran su Zara duk aka shiga kicin da su Mama aka fara girke-girke wanda ya kamata ya yi, don an kira shi musamman ma aka gaya mishi manyan baƙi ne za su zo daga gidan shugaban ƙasa. Suka kuma gama komi, yaran suka kuma koma side ɗin Granny bayan an gyara falon tas. Karfe 11 suka fara jin jiniyan motoci da yasa kowa har yaran aka ɗan firgita aka fito. Abba da Dad ne suka saka manyan kaya, Gizna ne suka ce su koma ciki, baƙinmu ne. Baƙinmu ne. Sannan kuma suka sa gateman ya buɗe gate ɗin aka shigo da motocin. Kusan motoci guda 15 ne, duk girman compound ɗin sai da ya cika da manyan motoci, ga kuma 'yan sanda, sojoji da bindigu. Aka kuma buɗe musu ƙofa. Chief of Staff ne ya fara fitowa, sai Vice President, sai Sarkin Yarbawan Lagos, sai kuma Sarkin Kano, sai kuma Sarkin Lagos ɗin da kuma ya fito cikin wata irin mahaukaciyar ƙasaitacciyar shiga, sai Dami. Sai kuma can last motar da suka ga Baba yana sanye da yadi mai kyau, shi da wani lauya, shi ma sai ware ido yake, daga gani bai da information akan any of this.
Gaishe-gaishe aka shiga yi cike da kuma girmamawa, irin gaisuwar masu hannu da shuni ɗinan. Sannan Dad ya yi musu iso zuwa babban falon. Security da kuma guard kuma duk suka tsaya a compound suna gadi. Zama suka yi akan kujera. Mom da Ammi da suka kuma saka manyan mayafansu suka shigo, suka gaida su, sannan suka saka 'yan aiki na kawo kayan kwalama. Shi dai Abba na kallon baban Zara ne, shi ma kallon shi yake yana mamakin haɗuwar su. Shigowa Granny ta yi falon cikin kuma shiga ta alfarma. Ita ma ganin Malam Muhammad ya sa ta sha jinin jikinta, tana kallon shi, shi ma haka. Gaisawa suka yi, ta nemi waje ta zauna. Su Ammi za su koma sama, Vice ya ce, "Don Allah ku dawo ku zauna. Wata muhimmiyar magana ce ta kawo mu." Dawowa suka yi, duk suka samu waje suka zauna ɗin. Kana kuma ganin falon kaga bunch of educated rich people band Baba da kalan shi ne ya fita daban. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya so.